أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وعليها نحيا وعليها نموت وفي سبيله نجاهد وعليها نلقى الله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara saduwar mu a wannan a yammaci ta Talata. Nawa kenan yau ga wata? Na'am, 23 ga watan Rabi'u Akhir, shekara ta 1434 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wadda ita ce yammaci ta huɗu kenan ko biyar? 5 ga watan uku shekara ta 2013 miladiya. Domin ci gaba da karatu cikin littafin mu ta Al'adabul Mufrad na al-Imam Abi Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn al-Baddizma al-Ju'fi al-Bukhari, Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama. Idan ma sauraro suna tare da mu, satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen babi na 291 ko? Yau za mu tashi a farkon babi na 292, babu du'a'i indal karɓi, babin da yake magana akan yin addu'a a lokacin baƙin ciki. Wato idan baƙin ciki ya samu mutum, me ya kamata ya faɗa? Ihu zai yi, walele ya shiga uku zai yi, zai faɗi wasu miyagun maganganu ne, ko me ya kamata ya aikata? Qala haddathana Muslimun qala haddathana Hisham qala haddathana Qatadatu an Abil Aliya an Ibn Abbas qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama yad'u inda al-karbi la ilaha illa Allah al-azim al-halim la ilaha illa Allah rabbus samawati wal ardi wa rabbul arshil azim. Ce wannan hadisi an karɓe shi daga sahabi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin addu'a, wato yakan yi wannan addu'a a lokacin da ya shiga bakin ciki. Yakan ce la ilaha illallahul azim, babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah Maɗaukakin sarki wanda yake mabuwayi, wato wanda ya gagari kowa. Alhalimu, kuma Allah Maɗaukakin sarki wanda ya zama mai jinkirin yin uquba ne tare da cewa yana da iko, wato sai jinkirta ba zai kama ka da azaba ba duk da yana da ikon yin haka, ba dan ya ji tsoron ka ba. La ilaha illa huwa, ba la ilaha illallah, babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, rabbus samawati, ubangijin sammai, wal ardi, da kuma ƙasa ko ƙasai, wa rabbul arshil azim, kuma ubangijin al'arshi mai girma. Suka ce wannan hadisi hadisi ne wanda yake wato ingantacce, sannan kuma yana da matuƙar mahimmanci, ya kamata a ba da kulawa watan wajen amfani da wannan zikiri da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Suka ce tare da cewa an ce Annabi na yin wannan addu'an, amma sigarsa na zikiri ne ba sigarsa ta addu'a ba, tunda ba Allahumma a jiki, sai dai kawai alaman zikiri. To sai suka ce to ko da an faɗi haka, amsa biyu ne za a iya bayarwa. Shine faɗin wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa yana kawar da ainihin baƙin ciki da kuma damuwa, ko kuma wannan ɗin zai zama ƙofa ne, wato kamar kayi shimfiɗa ne na girmama Allah da yabonsa, kannan ka zo da abin da kake so na addu'a a bayansa. Na fata an gane. Idan har aka ce in ka faɗi abu zai yaye maka kaza, ai ya zama du'a'i ko? Yawwa. قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عبد الملك بن عمرو قال حدثنا عبد الجليل عن جعفر بن ميمون قال حدثني عبد الرحمن بن أبي بكرة أنه قال لأبيه يا أبت إني أسمعك تدعو كل غداة اللهم آفني في بدني، اللهم آفني في سمعي، اللهم آفني في بصري، لا إله إلا أنت. تعيدها ثلاثا حين تمسي وحين تصبح ثلاثا، وتقول اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri la ilaha illa anta tu'iduha thalathan hina tumsi wa hina tusbihu thalathan. Faqala na'am ya bunayya, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu bihinna wa ana uhibbu an astanna bi sunnatihi. Wa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da'awatul makrubi Allahumma rahmataka arju wa la takilni ila nafsi tarfata aynin wa aslih li sha'ani kullah la ilaha illa anta. Yace wannan hadisi an karɓe shi daga ainihin wato Abdurrahman ibn Abi Bakrata, yake cewa na gaya ƙala li abihi, ya gaya wa babansa, ya ce ya abati, ya kai baba, inni asma'uka tad'u kulla ghadatin, ina jin ka kana yawan wato wannan addu'an kowane safiya, kana cewa Allahumma afini fi badani, ya Allah ka bani lafiya a cikin jikina wanda zai ainihin wato taimake ni wajen yi maka da'a. Allahumma afini fi sam'i, ya Allah ka bani lafiya a cikin jina. Allahumma afini fi basari, ya Allah ka bani lafiya a cikin ganina. La ilaha illa anta, babu wanda ya cancanta abota masa wato sai kai. Tu'iduha salasan, ina jin kana faɗan hakan so uku, hina tumsi wa hina tusbihu, ko lokacin da kai yammaci da lokacin da kai safiya, nakan ji kana faɗa so uku. Wata kulu kuma kana cewa Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqri, ya Allah na neman ka tsari daga kafirci da kuma talauci. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri, ya Allah na neman ka tsari daga azaban kabari. La ilaha illa anta, babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Tu'iduha salasan hina tumsi wa hina tusbihu salasan, kakan faɗa a lokacin da kai safiya so uku, haka lokacin da kai yammaci so uku. Faqala na'am ya bunayya, ya ce eh haka ne ya kai ɗana, abinda ka ji ka maimaita ɗin haka nake faɗa, ni ma ba na ƙirƙiro ne ko na ƙago ba ko na ga ya kamata, a'a sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu bihinna, ni ma na ji manzon Allah ne yana faɗan su. Wa ana uhibbu an astanna bi sunnati, ni ko ina so in sunnantu da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, yace wa qala Rasulullahi sallama, yace ai manzon Allah yace da'awatul makrubi, na daga addu'o'in wanda ya shiga bakin ciki, Allahumma rahmataka arju, ya Allah rahamarka nake fata, wala takilni ila nafsi tarfata ainin, ya Allah maɗaukakin sarki kada ka dogarar da ni wato ga kaina ko da kiftawan ido, wa aslih li sha'ani kulla, ka kyautata mini lamari na ga baki ɗaya, la ilaha illa anta, babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. To wannan hadisi ne shi ma ingantacce. Sannan kuma abinda hadisin yake so ya koya mana shine waɗansu wato addu'o'i ko zikirori da suka shafi wato abinda ake kira azkarus sabahi wal masa, wato zikirin safiya da kuma zikirin maraice. To daga ciki wato ainihin wannan sahabi ga abin da yake faɗa, Allahumma afini fi badani, wato wannan ya shafi dukkan jiki ne ga baki ɗaya, ya Allah ka bani lafiya a cikin jikina. Suka ce wajen me? Linusrati dinik, wajen taimakon addininka, ka bani lafiya a jikina dan na taimaki addininka. Sannan ka bani lafiya afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari. Suka ce wato anan ya ce sam'i ne da basari ya keɓance su domin da ido ake riskan wato ainihin ayoyin Allah tabbatattu na zahiri, sannan kuma da kunne ake sauraron ayoyin Allah sauƙaƙƙu daga sama. Na fata an gane. Kenan kamar ya Allah maɗaukakin sarki ka bani lafiya a cikin waɗannan abu guda biyu dan na yi amfani da su wajen yi maka ɗa'a. Saboda da ido ne zan ga ayoyin Allah, halittan sama, halittan ƙasa, halittan duwatsu, halittan ruwa, duk halittu da ido zan gansu. Sannan ayoyin Kur'ani kuma da kunne ne zan ji. Yau wanda ya zama kurma in yana zaune za a ja aya a fassara a yi kabbara, mutane su ji abin ya kama su, amma shi ba zai iya ganewa ba. Yana zaune saboda baya jin abin da ake faɗa na daga ayoyin Allah waɗanda suke sauƙaƙo. To haka wanda ya zan bayi gani sai dai yana ji, shi zai iya jin abin bayaninsa, amma kuma ba zai iya gani abin a zahiri ba.
To yana daga cikin cikakkiyar ni'ima shine a baka labarin abu kuma abin ya tabbatu. Wato wannan ka gan shi a zahiri, wannan ba karamar ni'ima ba ce. So da wa'innan abubuwa da guda biyu da Allah Maɗaukakin sarki ya maka, wallahi ni'ima ce mai girma, kuma ya zama wajibi a gare ni da kai mu gode wa Allah a kansa, sannan kuma mu yi ƙoƙarin yin amfani da shi ga abin da ake faɗa wallahi baya iya gani. Wani yana so ya ji abin da ake faɗa amma baya iya ji. In ya ga kun yi dariya sai abin ya bashi mamaki, cewa kaga mutane suna ta dariya kenan sun ji wani abin da ya faranta musu rai. In ya ga kun shiga bakin ciki sai ya ji mamaki, ashe mutane sun ji abin da ya bakanta musu rai. To saboda haka wannan yana faɗansa so uku, bayan sallan asubahi da bayan sallan la'asar. Sai Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqri. Ya Allah, na neman ka tsari daga kafirci da kuma talauci. Malamai suka ce a nan an haɗa su ne saboda wato talauci yakan iya ja mutum zuwa ga kafirci. Wato idan mutum ya shiga cikin yanayi na talauci, to za a iya ruɗansa da wani kuɗi a raba shi da addininsa. Kamar yadda a musulunci ya halasta a yi amfani da kuɗi a dawo da wani cikin musulunci, wato wadda ba musulmi ba, ya halatta a bashi kuɗi, ya ce shi bare musulunta ba, ya an bashi kuɗi, to sai a bashi kuɗi don ya shiga musulunci. Idan ya shiga kuma yanzu ayoyin Allah da hadisa annabi su za su masa saiti. Wata ran da kansa da ya kuka, me yasa ma ya karɓi kuɗin da ya shigo musulunci? Saboda abu ne da bai sani ba. To amma lokacin da ya shiga sai ya gane, sai ya fahimta, sai ka ga har shi ma yana so ya ba da kansa ko dukiyarsa don a samu a musuluntar da wani. To sannan Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr la ilaha illa anta. Cewa Allah na neman ka tsari daga azaban kabari, ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai kai. Yana maimaita ta su uku lokacin da ya safiya ko lokacin da ya yammaci. Ya ce sai na ce da shi, eh haka ne ya kai ɗana, ni ma ɗin fa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗan hakan ne, ni kuma ina son in zama ina koyi da shi. Wannan yana gwada maka kwaɗayi na sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama kan tabbatuwa akan sunnan annabi. Ba sa son duk wani kirkire-kirkire, duk wani kage-kage, wato abin da babu dalili a kayinsa mutane su rungume shi, su riƙe shi ba ji ba gani, a rinka masa tanadi, a rinka masa shiri, wadda har abin da ya zama wato shari'a ta wajabta ma ba a mata shiri kamar ta, ba a mata tanadi kamar ta. Yanzu misali maulidi, shirin da ake maulidi an dawo ana so a barin sa masalla, sallan azumi ko sallan lahiya. An yi kusa yanzu a bari yin wannan. Yanzu da yawa za ka ga yara da a sallan azumi ba su ɗinka riga da za su sa, sai dai mutum ya tanadin babban kokara dai fita ya shafa bula da bakin tukunya a fuskansa. Amma maulidi ta zo da ka ga ya ɗinka dogon jamfansa da waye da wani hularsa da waye da sauransu. To wannan kuma haka sunnan bid'a take. Ita bid'a kullum ta zo ta kashe sunna, wannan ka'ida ne. Duk wata bid'an da kaga ake yi, to ka duba ƙarƙashin ta ko wani sunna da aka ce a yi, to an bari ne aka danne ta aka kawo ta akan ta. Wannan haka abin yake. To saboda haka kaga sahabi dai da kansa ya ce ni ina so ne in sunnantu da sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. To ina kuma mu ga yan baya wanda mu ba mu rayu da annabin ba, su ta iya yiwuwa a ce in sun yi zamani da annabi sallallahu alaihi wasallama ko da ma an dan samu wani abu falalan zaman su da shi ma dai sa akan kare musu. To amma kaga mu fa mun yi nesa ƙwarai da shi, tsakaninmu da shi shekara sama da 1000. Kaga kenan mu ya zamo mana wajibi mai ƙoƙarin bin tafarkinsa, Ubangiji ya taimake mu akan bin hanyarsa. Sannan sai ya ce annabi ya ce na daga addu'an wato bakin ciki, Allahumma rahmataka arju, wato ya Allah Maɗaukakin sarki rahamarka nake fata. Wato a nan suka ce an gabatar da maf'uli ne akan fi'ilin saboda mahimmancin wannan kalma ta rahama. Asalin fi'ilin ai arju ne ko arju rahmataka, ina fatan rahamarka. Fi'ili ne mudari'i, fa'ilinta kai kanka ko wato fa'ilinta ana, kaga rahmataka ya zama maf'ulun bihi. To amma sai aka fara kawo maf'ul akan fa'il saboda mahimmancin ita wannan rahama ne, wato dan mutum ya gwada tsananin abin da ke so a wurin Allah babu kamar rahama. Sai sa ce rahmataka arju, rahamarka nake fata, wala takilni, kakka ƙyale ni, ila nafsi, wato ka dogarar da ni ga kaina, tarfata ainin, ko da kiftawan ido. A ce yanzu kan Allah ya banni, ya ce je ka kai abin da ka ga dama, ba ruwana da kai, ko na sakan ɗaya ba na son wannan. Saboda in aka barka baka da wani ƙarfi, baka da wani dabara. Duk Abin da Allah Maɗaukakin sarki ya so da kai zai iya faruwa da kai. Ma idan akwai kiyayewan Allah Maɗaukakin sarki a tattare da kai, akwai kulansa, ba wani abin da zai iya cutar da kai. Annabi Musa alaihi salam, Fir'auna ya yi ta nemansa, amma da Allah Maɗaukakin sarki ya zo sai ya ce masa: "Izhab ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha." Yace je ka kawai, yadda ka san dama gidan Fir'aunan nan ba ana neman Annabi Musa ba ne. Allah bai ce masa to yanzu za mu haɗo ka da wasu runduna, akwai kwamboi na motoci da egwa uku da huɗu, saboda za ka shiga wani wuri ba a gidan Fir'auna. Fir'aunan nan kuma fa ya baza takarda ne wanted a kawo Annabi Musa ko da rai ko ya mutu. Amma da Allah ya tashi magana, saboda bai ɗauki Fir'auna komai ba, sai ya ce izhab, tafi kawai, je ka. Annabi Musa ya ga a'a, ba wasu dan ƙarin bayani, ya ce ya Ubangiji, innana nakafu an yafruta alaina wa an yatgha, wallahi muna tsoron Fir'auna dai iya wuce iyaka akan mu, bai da mutunci. Allah ya ce kar ka damu, innani ma'akuma asma'u wa ara. Wannan ne zai gwada maka as-sam'u da ar-ru'ya a nan ana nufin wato kiyayewa ne. Ku je kawai, ina jin ku, ina ganin ku, abin nufi kiyayewa na tare da ku, kar ku damu, mun dai wai Fir'auna ne ba abin da zai iya yi. To kaga kenan shine a nan, kar fa ya Ubangiji ka dogarar da ni zuwa ga kaina ko na kiftawan ido, ni ya zama na dogara ne gare ka, kuma duk lamari na yana hannunka. Wa aslih li sha'ani kulla, ka kyautata mini lamari na ga baki ɗaya. La ilaha illa anta, babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai kai ya Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka kenan dai akwai bukatan godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar ambatansa da kuma kyautata ainihin wato da'a zuwa gare shi. قال حدثنا محمد بن عبد العزيز قال حدثنا عبد الملك بن خطاب بن عبيد بن أبي بكرة قال حدثني راشد أبو محمد عن عبد الله بن الحارث قال سمعت ابن عباس يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول عند الكرب: لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم، اللهم اصرف شره. To wannan kenan duka dai yana komawa zuwa ga abin da muka karanta a baya. Dukkan wato abin da mutum ya ɗauka na daga waɗancan hadisai guda biyu da muka ambata, ya yi amfani da shi a matsayin idan baƙin ciki ko ya shiga damuwa yi, to insha Allahu in yayi Allah zai yaye masa. Sai dai wannan hadisi na ƙarshe da muka karanto yanzu bai inganta ba. Babu du'a'i anil istikharati, babun da yake magana akan addu'a akan istihara. Menene ake nufi da al-istikhara? Suka ce abin da ake nufi da shi shine talabul khairi ko talabul khiyarati, wato ko alkhair ko alkhiyara. Kana neman alheri ne a wurin Allah ko kuma kana neman zaɓin mafi alheri a cikin abu guda biyu. Wato kayi ne dan kana neman alheri a wurin Allah, ya Allah ka bani alheri kaza, ko kuma kayi ne akwai alheri biyu sun zo, kai ka rasa wani alherin ya kamata ka ɗauka, sai ka ce to Allah zaɓa min wanda ya fi daga cikin waɗannan alherai. To wannan shine ake kiran shi istikhara. To istikhara ɗin nan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da shi, ya koyar ne yadda kowa zai iya yi. Ba wai wani ne zaka ce a maka istikhara ba. Idan an maka kuma ya maka bayani, ya ce to mun yi istikhara mun gano lalle abu kan wannan ba istikhara yi ba, ya yi wani abun da ba wanda ya sa shi, ba wani abun da zaka gano. Abun da idan mutum ya yi na istikhara yake samu ita ce wato nutsuwa akan wani abu cikin abubuwa guda biyu da yake so ya aikata, sai a samu wato ɗaya ya fi kwanciya maka a cikin zuciyarka. Kai ne kana neman aure ko kasuwanci ko wani abu makamancin irin waɗannan, sai abubuwa guda biyu suka haɗu maka a iya basiranka ko fahimtarka. Abu kaza yanzu ya karɓu a tsarin kasuwanci, abu kaza ma ya karɓu a tsarin kasuwanci, kuma kana son ka ɗauki ɗaya ne a ciki ka yi. To wannan babu laifi, sai ka ba wa Allah ya zaɓa maka wanne ne zai fi zamo maka albarka a cikin rayuwarka da kuma ainihin wato addininka da rayuwarka. Ko kuma wasu mata ne biyu kake so ka auri ɗaya a ciki, amma wadda kuma kana ganin da salahansu da kamalansu da karatunsu duk ya zo kusan iri ɗaya, saboda haka ka rasa wanne ne zaka karkata kai. To wanda sai ka ba wa Allah zaɓi, wadda tafi kwanciya a ranka yake nan sai ka ɗauka ka mayar da abu zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki dan shi ya zaɓa maka. To saboda haka Shine abin da za mu koya cikin wannan wato ainihin hadisi. Lallai ne yana da mahimmanci mutum in irin waɗannan abu sun shiga gabansa ya yi ƙoƙari ya ga ya yi amfani wajen karanta wannan domin ya yi dace da zaɓin da Allah ya masa. قال حدثنا مطرف ابن عبد الله أبو المصعب قال حدثنا عبد الرحمن ابن أبي الموال عن محمد بن المنكدر عن جابر قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة في الأمور كالسورة من القرآن، إذا هم بالأمر فليركع ركعتين ثم يقول اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم هذا الأمر خيرا لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال في آجل أمري أو آجله، فاقدره لي، وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة، أو قال آجل أمري وآجله، فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم رديني ويسمي حاجته. Wannan hadisi ya ce an karɓe shi daga sahabi Jabir, Allah ya ƙara mishi yadda. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sanar da mu istikhara, wato cikin al'amura, neman zaɓi ko kuma neman wato alheri a wurin Allah subhanahu wa ta'ala cikin dukkan al'amuranmu. Kasuratu min alkur'ani, kamar yadda yake sanar da mu sura na alkur'ani. Wato duk al'amarin da za mu yi, mu mayar da shi wurin Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa mana abin da yake mafi alheri gare mu. Domin Allah Maɗaukakin sarki wato ya gwada cewa shi ne ya san abin da yake na alheri, ku ba ku sani ba. Ya ce iza hamma bil amn, idan mutum ya yi nufi, alhammu shine al'azm, wato mutum ya nufaci yin wani aiki, faliyar ka raka'ataini, to yayi sallah raka'a guda biyu ta nafila kenan. Summa yaqulu, sa'an nan ya ce, kaga summa littartibi ne ko abin nan, summa littartibi ne ma at-tarahi, wato harafi ne da ake ɗaura zance da shi, ake jera zance da shi, amma akwai jinkiri. Wannan ya gwada kenan cewa bayan mutum ya yi sallan ne dai yi addu'a kenan, ba a cikin sallan ba ne, ba kafin sallan ba ne. Kenan sai ka yi sallan sai ka ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, ya Allah Maɗaukakin sarki, ina neman ka zaɓi ko ina neman ka alheri saboda ilimin da kake da shi kan abin da nake nema. Domin sun ce wannan ba'u ne na ta'alili, wato bi ilmika ai bi sababi ilmika ko bi annaka a'lamu minni. Wasu kuma suka ce a zai iya yiwuwa ba'un ɗin ta zama isti'ana ce, wato na neman agaji ne. Ya Allah, ina neman ka wato abin da yake mafi alheri, sannan ina mai neman agaji a gare ka saboda ilimin da kake da shi akan abin da ya fi zamowa mun alheri. Suka ce kamar yadda Allah ya ce bismillahi majriha wa mursaha, kaga wannan da sunan Allah a nan ana nufin muna neman mai agajin Allah wajen tafiyarta da kuma tsayuwarta, jirgin Annabi Nuhu. Saboda haka kenan wa astaqdiruka bi qudratika, wato nan kuma ina nema daga gare ka ka sanya ni in zama mai iko akan abin da nake nema da ikonka. Wato atlubu minka an taj'ala li ala zalika qudra, ya Allah ina nema ka sanya ni in zama ina da iko akan wannan abin da nake nema, dan abin ta iya yiwuwa ko ina son sa yana kusa da ni, amma kuma hala ba ni da iko akan yadda dan yi in same shi. Wa as'aluka min fadlika al'azim, ya Allah ina roƙonka na daga falalanka mai girma, fa innaka taqdiru wala aqdiru, domin ya Allah kai kana da iko akan komai, ni ko bani da iko kan komai. Wa ta'lamu wala a'lamu, kai ka san komai ko ka san abin da ya fi mun alheri ko ka san abin da zai amfane ni, ni ko ban sani ba. Sai ya ce wa anta allamul guyu, kuma kai Allah Maɗaukakin sarki kai ne mafi sanin abin da yake mai yake ɓoye. Allahumma in kunta ta'lamu hadha al-amr khairan li, ya Allah idan ka san wannan al'amari alheri ne gare ni fi dini, cikin addini na, wa ma'ashi da rayuwana, wa akibata amri da ƙarshen al'amari na, aw qala fi ajilin amri aw ajili, wato cikin magaggauciyan al'amari na ko mai jinkiri daga ciki, wato rayuwar duniya kenan ko kiyama, faqdurhu li, to ya Allah ka kaddara mun shi. Wa in kunta ta'lamu, idan ka sani, anna hadha al-amra, wannan al'amari sharrin li, Sharri ne gare ni, fi dini, cikin addini na, wa ma'ashi, da rayuwata, wa akibati amri, wato wa akibati, da ƙarshen al'amari na, ajilin amri au ajili, magaggauciya ko mai jinkiri, fasrifhu anni wasrifni anhu, ka juyar da ni gabarinsa, ka juyar da shi gabarina. Duk abin da ya zama sharri ne, to raba ni da shi kawai. Waqdur li alkhaira haisu kana, ka kaddara mun alheri a koma ina yake. Thumma raddini, sa'an nan ka yaddar da ni wato da wannan alheri. Wa yusammi hajatahu, sai ya faɗi buƙatar da yake nema. To a nan wato malamai suka ce a nan Allah subhanahu wata'ala wato ya sanar da manzansa wannan addu'a wadda take mai girma, ya sanar da bayinsa saboda tausaya musu da kuma son wato wannan ainihin al'umma da shi annabin yake yi, ta yadda zai koyar da su dukkan abin da zai zama musu amfani a cikin duniyarsu ko kuma ainihin wato a cikin addininsu. Sannan wannan yana yin nuni da cewa wato idan mutum ya sanya wata al'amari a gabansa, to ya yi dukkan iya bakin ƙoƙarinsa wato ya ɗamfara wannan addu'a a cikin al'amarinsa. Duk da malamai sun ce banda abin da yake na wajibi ko abin da yake na ainihin wato haramu. Abin da yake na wajibi kaga ba wani neman zaɓin aikata shi, shi kan dole ne ka yi mai, dole ne ka yi shi, kaga ba wani neman zaɓin aikata. Abin da aka ce haramun ne, ba za ka ce ya Allah ina neman ka zaɓi akan wannan abun, ko haramun ne, ko in bari ko ba in bari ba. Kaga wannan babu da ba wani abu ne kenan. Ashe ana neman zaɓi ne akan abu na halal kawai, a jikin halal ne ake neman zaɓin aikata yin abun ko rashin sa. Na'am, kuma abin da ya ɓuya maka, Jamil, abin da ya ɓuya maka. Amma abin da ya zama alherin sai yana nan a fili gare ka, kuma ba wai abu biyu ne suka haɗu maka kake neman wanda ya fi a ciki ba, kaga ba sai ka yi mai ba, ba sai ka yi ainihin wato istihara ba. Sannan kuma wannan nema da kake yi cewa Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa maka a saboda ilimin da yake da shi, ma'anansa shine kana neman Allah Maɗaukakin sarki ya wato ya yalwata ƙirjinka ga abin da yake mafi alheri a cikin waɗannan abubuwa guda biyu. Domin Allah ya ce wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ta iya yiwa ku so wani abu kuma abun sharri ne gare ku, ko ku ki wani abu kuma abun alheri ne gare ku. Sai Allah ya ce shine ya san abin da ya dace, ku ba ku sani ba. Kaga kenan ashe bashi zabi a irin wannan abun yana da muhimmanci. قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا سفيان بن حمزة قال حدثني كثير بن زيد عن عبد الرحمن بن كعب قال سمعت جابر بن عبد الله يقول دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا المسجد، مسجد الفتح، يوم الاثنين ويوم الثلاثاء ويوم الأربعاء، فاستجيب له بين الصلاتين من يوم الأربعاء. قال جابر ولم ينزل بي أمر مهم غائز إلا توخيت تلك الساعة فدعوت الله فيه بين الصلاتين يوم الأربعاء في تلك الساعة إلا عرفت الإجابة. Wannan hadisi an karɓe shi daga Abdurrahman ibn Ka'abin, yake cewa na ji Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa da a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi hadal masjid, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a a cikin wannan masallacin, Masjidul Fathi, wata masallaci da ake kiranta Masjidul Fathi. Wannan sun ce wata masallaci ne a wani wuri wadda yake mai tudu a jikin wani dutse da ake kiransa Jabalu Sal, wato ana kiranta kuma da suna Masjidul Ahzab ko kuma Masjidul A'ala. To Annabi sallama ya yi addu'a a wannan masallaci ranar Litinin, ya yi ranar Talata, ya yi ranar Laraba. Fastujiba lahu, sai aka amsa masa, baina salataini, tsakanin salloli guda biyu, min yawmil arbi'ai, a ranar Laraba. Ala Jabir, sai Jabir ya ce walam yanzil bi amrun muhimmun, daga nan ni ba wani al'amari mai mahimmanci da yake sauka gare ni, ga'izun, wanda yake da tsanani a wurina ta fuskan mahimmanci, illa tawakhaitu tilka sa'a, face na nufaci wannan lokacin da na ga Annabi yayi addu'a din.
Fada'autu Allah fihi, sai ni ma na yi addu'a a wannan lokacin, baina salataini, tsakanin salloli guda biyu, yawmal arbi'a'i, a ranar Laraba din, fi tilka sa'a, a wannan lokaci, illa araftul ijaba, face sai na ga an amsa mini. To wannan na farko yana gwada cewa akwai kwadaitarwa akan mutum ya tafi masallaci, wato ainihin domin yin addu'a, kuma musamman a lokaci da ya zama lokaci mai ɗan ƙunci tsakanin azahar da la'asar. Wasu malamai sun rinjayar da cewa wannan lokacin ne, domin shi hadisin ai bai faɗi cewa wata sallah ba ne, kawai ya ce bai na salataini. An ce bai na salataini, kaga akwai azahar da la'asar, akwai magariba da isha. To amma malamai galibi sun ce a nan tsakanin azahar ne da la'asar, domin sun ce ya zo cikin wata riwaya ta Imam Ahmad da Ibn Sa'adin daga Jabir cewa azahar da la'asar ne. Wannan lokaci lokaci ne da aka ga galibi mutum yana buƙatan ya huta ne, ko ya je gida ya kwanta ya yi bacci, ko ya zama dai baya su zam ainihin wato ko mutum baya so ya fita yawo ma, saboda lokacin rana ya yi, jiki ya yi zafi ko jiki ya gaji, mutum ya ɗan yi ɗawainiya daga safiya har zuwa wannan lokacin, ya yi sallah, yana buƙatar ya koma gida ya ci abinci, ya ɗan sha abin sha, ya ɗan samu wuri ya ɗan kwanta. To sai aka ce kuma a lokacin ana amsa addu'a. Ka san dama haka ne abun, ba da bar kawai haka amma ho ka rinka samun abu ba. Sannan wannan baya gwada cewa ya zam ko da yaushe, wato in za ka yi addu'a sai ka ji ranar Laraba, sannan kuma a wannan lokacin ka ce a lokacin ne za ka yi addu'a. Kai dai ka sani dama akwai lokutan da aka keɓance wanda su karɓar addu'a cikin su garanti ne. Da saboda haka kintatan wa'annan lokacin lokaci bayan lokaci don yin addu'an ka yana da muhimmanci. قال حدثنا علي بن خلف ابن خليفة قال حدثني حفص ابن أبي أخي أنس عن أنس كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم فدعا رجل فقال يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. فقال أتدرون بما دعا؟ والذي نفسي بيده دعا الله باسمه الذي إذا دعي به أجاب. Yace an karɓi wannan hadisi daga sahabi Anas, Allah ya ƙara masa yadda. Sahabbai, shashin sahabbai suka faɗi haka cewa ismullahi al'azam suna cikin surori, ayoyi ne guda uku a cikin surori guda uku: Suratul Baqara, Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum. Sannan Ala Imran, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum. Sannan Suratu Taha, wa anatil wujuhu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai ka biyo bayan su da addu'an. To an ce in ka yi da amsa, kuma ka zo kana tunanin wanne ne ɗayan ne, kaga ka ya mutsa su duka, saboda dai yadda aka yi dai addu'an ka wato ta samu karbuwa. Allah ya samu dace. قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني عن يزيد بن أبي حبيب عن أبي الخير أنه سمع عبد الله بن عمرو قال قال أبو بكر رضي الله عنه للنبي صلى الله عليه وسلم علمني دعاء أدعو به في صلاتي. قال قل اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي من عندك مغفرة إنك الغفور الرحيم. Yace wannan hadisi an karɓe shi daga ainihin Yazid dan Abi Hubaibin daga Abil Khair, ya ce sami'a Abdullahi bin Amrun qala, ya ji Abdullahi dan Amr ya ce qala Abubakar radiyallahu anhu, sayyidina Abubakar ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallama allimni du'aan ad'u bihi fi salati, ka sanar da ni wani addu'a wanda zan rinka yin sa a cikin sallah na. Qala, ya ce ka ce qul, ka ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira, ya Allah ni fa na zalunci kaina zalunci mai yawa, wala yaghfiru zunuba illa anta, babu mai gafarta zunubai sai kai kadai, faghfir li min indika magfiratan, ka gafarta mun, wato ka gafarta min, ka min gafara daga gare ka wata irin gafara ta musamman, innaka al-ghafurur rahim, lallai kai mai yawan gafara ne mai kuma yawan jin kai. Wato anan malamai suka ce nan idan muka kalla addu'an da ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da shi ta shafi ɓangare guda biyu.
Ɓangare har ila yau na itirafi da zunubi, wanda ita ma tana daga cikin shimfiɗa ne a cikin addu'a. Wato mutum ya tabbatar da laifi, wanda mun sha bayanin cewa ko mutum ne ka masa laifi, in ka zo ka fara gwada masa ka yadda ka yi laifi, to dai fi saurin yafe maka akan ka nemi ku yi jayayya da shi. To saboda haka a nan sai ya ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira. Ya Allah, na zalunci kai na zalunci mai yawa. Kaga nan akwai kankan da kai, akwai gwada kai ba kowa ba ne, akwai yadda da cewa kai mai zunubi ne. Saboda haka kai yanzu abin da ya kawo ka, ka zo neman gafara ne. Wala yaghfiru zunuba illa anta, ba mai gafarta zunubai sai kai kadai. Duka wannan shimfiɗa ne. Ina addu'an? Faghfirli min indika magfiratan, ka gafarta mu wato daga wurinka wata gafara. Suka ce nan magfiratan da ta zo na kira, wato tana nuni ne akan cewa kana neman gafara ne mai girma, irin wanda ba zai iya yiwuwa a siffanta shi ba. Wato kamar yadda ka ambaci kai mai zunubi ne mai yawa, to yanzu kana son zunubin duk yawansu a yi mai a wanke maka su, a gafarta maka su. To sai sa ka ce faghfirli min indika, sai ka sake ce magfiratan. Kaga wannan magfiratan ta zamo maf'ulun mutlaq kenan. To saboda haka kenan innakal ghafurur rahim, lalle kai mai gafara ne mai jin kai. Saboda haka wannan tana daga cikin ita ma jawami ne wato ainihin na ainihin addu'a. Sannan kuma yana gwada mustahabbancin neman ilimi a wurin malami mai ilimi. Lallai abu ne da ake buƙata. Kaga sai na Abubakar dai sahabi ne, na tare da annabi ko da yaushe, amma kaga ya zo ya nemi annabi ya sanar da shi wani addu'a. Sannan kuma yana gwada cewa an shar'anta yin addu'a a cikin sallah. Addu'a a cikin sallah ya halasta. Malamai sun yi magana akan wuraren da ake yin addu'a a cikin sallah, akwai cikin sujjada. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun fa aksiru fiha addu'a. Wato inda mutum ya fi kusa da ubangijinsa shine wato idan yana sujjada a cikin sallah. Ya ce to ku yawaita yin addu'a a ciki. Kaga wurin ana yin addu'a. Hakan nan bayan tahiya ana yin addu'a. Dan mutum ya yi tahiya zai iya yin ainihin wato addu'a. Saboda haka kenan dai wannan mashru'i ne a yi addu'a a cikin ainihin wato sallah. Wa alaikum salam. Na'am. Eh, sallan farilla, har a sallan farilla za a iya yin wannan addu'a a cikin sujada ko bayan tahiya. Eh. To babun idza khafa sultana, babun da yake cewa me da ka faɗa idan kana jin tsoron wani mugun sarki. Me da wani shugaba mugu da kake tsoron in kun haɗu da shi zai ma ta'addanci, to me ya kamata ka faɗa? Wato kaga addinin nan fa gamammen addini ne. Komi ne da kake nema ba a buƙatar sai ka je ka kama wani ko ya ka wani boka ko wani, ba ruwanka da kowa. In ka riƙe waɗannan abubuwan duk sun ishe ka. Duk damuwan da ka shiga sai an ce maka ga yanda za ka fita a ciki. قال حدثنا محمد بن عبيد قال حدثنا عيسى بن يونس عن الأعمش قال حدثنا ثمامة بن عقبة قال سمعت الحارث بن سويد يقول قال عبد الله بن مسعود إذا كان على أحدكم إمام يخاف تغطرسه أو ظلمه فليقل اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم كن لي جارا من فلان ابن فلان وأحزابه من خلائقك أن يفرط علي أحد منهم أو يطغى عز جارك وجل ثناؤك ولا إله إلا أنت. Yace wannan hadisi a Alharis ibn Suwaidin yake cewa na ji Abdullahi dan Mas'udin yana cewa iza kana ala ahdikum imamun, idan ɗayanku yana da wani shugaba ya khafu tagatrusahu, yana jin tsoron jabberancinsa ko girman kansa, au zulmahu ko zaluncinsa, falyaqul, to ya ce Allahumma rabbas samawati sab'i, ya Allah ubangijin sammai guda bakwai. Kaga sarkin duk girman sarki dai ba bai sai ce shi yake riƙe da sammai bakwai ba. Wa rabbal arshil azim, ubangijin al'arshi mai girma, kulli jaran, ka zamo min mataimaki, min fulanin game da wani Ibnu fulanin dan wani, wa ahzabihi da rundunansa, Min khalaqika, daga cikin ainihin halittunka, aljanu da mutane. In yana da runduna aljanu ma duk ni ka taimake ni akan su. Ay yafruta alayya, kada ya ainihin yi ta'addanci, shine ya ƙetare iyaka a kaina. Wato ay yafruta alayya ahadun minhum, kar wani daga cikinsu ya ƙetare iyaka a kaina, au yatgha, ko kuma ya ainihin yi zalunci a kaina. Azza jaruka, wanda duk ya fake da kai to ko shakka babu yayi ƙarfi, shine azza jaruka. Duk wanda ya fake da kai ai yayi ƙarfi. Wa jalla sana'uka, sannan kuma wato jinjinanka ya buwaya. Wala ilaha illa anta, babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai kai. Kamar yadda muka faɗa a baya, Annabi Musa da Annabi Harun alaihi salam, Allah Maɗaukakin sarki ya ce da su: izhab ila fir'auna innahu tagha. Ku je dai tabbas fir'auna zuwa ga fir'auna, domin fir'auna ya wuce iyaka. Faƙula lahu qawlan layyinan, ku gaya mishi magana tattausa, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, ta iya yiwa ya ji tsoron Allah ko ya wa'azantu. Sai suka ce: qala rabbana innana nakafu an yafruta alaina, muna jin tsoro fa kar wato ya ƙetare iyaka a kanmu ta hanyar cutarwa, au an yatgha, ko kuma ya ƙetare iyaka a kanmu ta hanyar zalunci. Duka da at-tughyan da al-ifrat duka tsallake iyaka ne, ka ɗauki abu ya wuce wato ainihin kima. Walamma taghal ma'u hamalnakum fil jariya, yayin da ruwa ya wuce iyaka sai muka ɗaga ku a jirgin ruwa. Kaga tsaga shi ma na nufin wuce iyaka ne, mujawazatul hadd. Al-ifrat shi ma ko abin da at-tafrit shi ma wato ainihin ƙetare iyaka ne. Saboda haka kenan dai ɗayan ƙetare iyaka wajen cutarwa, ɗaya ƙetare iyaka wajen wato zalunci. To duka idan har mutum yana tsoron wani shugaba wanda yake ganin zai zalunce shi ba bisa cancanta ba, to wannan addu'an ya kamata ya rinka karanta masa. Allahumma rabbas samawati sab wa rabbal arshil azim kulli jaran min fulan ibn fulan wa ahzabihi min khalaqika an yafruta alayya ahadun minhum aw yatgha azza jaruka wa jalla sana'uka wa la ilaha illa anta. Wannan kowane irin shugaba ne, in dai kana tsoron zaluncinsa, to lallai wato abin da ya kamata ka gaya masa kenan. Wannan hadisi ingantacce ne, duk da waɗansu malamai sun raunata shi, amma hadisin yana da inganci. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا يونس عن المنهال بن عمرو قال حدثني سعيد بن جبير عن ابن عباس قال: إذا أتيت سلطانا محيبا تخاف أن يسطو بك فقل: الله أكبر، الله أعز من خلقه جميعا، الله أعز مما أخاف وأحذر، أعوذ بالله الذي لا إله إلا هو الممسك السماوات السبع أن يقعن على الأرض إلا بإذنه من شر عبدك فلان وجنوده وأتباعه وأشيائه من الجن والإنس، اللهم كن لي جارا من شرهم، جل ثناؤك وعز جارك وتبارك اسمك ولا إله غيرك، ثلاث مرات. Yace wannan hadisi an karɓe shi daga sahabi dan Abbas, Allah ya ƙara mishi yadda. Yace: iza ataita sultanan muhiban, idan ka je wajen wani sarki wanda yake wato in an ce alhaiba ana nufin kwarjini, to amma dai nan haiba din ana nufin wadda mutane suke tsoronsa, wato wanda ya zama ana tsoron wata sharrinsa. Takhafu ay yastuwa bika, kana tsoron kai ya damƙe ka, wato ko ya sa a kama ka, shine ay yastuwa bika. Faqul, ka ce Allahu akbar. Kaga in ka ce Allahu akbar, Allah mai girma kenan, girman ya fi kowane sarki. Allahu a'azzu min khalqihi jami'an, Allah buwayansa ya fi ƙarfin halittunsa gaba ɗaya. Allahu a'azzu mimma akhafu wa ahzaru, Allah Maɗaukakin sarki buwayansa ya fi ƙarfin abin da nake tsoro. A'udhu billah, ina neman tsari a wurin Allah allazi la ilaha illa huwa, wanda ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai shi, al-mumsiki samawati sab, wanda shine ya riƙe sammai guda bakwai, ay yaqana alal ardi illa bi izni, wato su faɗo akan ƙasa in ba tare da yaddansa ba.
Waɗannan sammai kaf Allah maɗaukakin sarki ne ya riƙe su. Ina neman tsarin Allah Maɗaukakin sarki wanda wannan shine sifofinsa, min sharri abdika fulan. Ya Allah, na neman ka tsari daga sharrin bawan kawani, wa junudihi, da rundunansa, wa atba'ihi, da magoya bayansa, wa ashiya'ihi, da masu binsa, wato shi'arsa, min aljinni wal ins, cikin aljanu da mutane. Allahumma kulli jaran, ya Allah ka zamo min mai taimako, min sharrihim, daga sharrinsu. Jalla sana'uka, jinjinanka ya girmama, wa azza jaruka, wadda ya fake da kai shi ma ya buwaya, wato ya zama ya ƙarfafa. Wata baraka smuka, sunanka, wato albarkan sunanka ya yawaita. Wala ilaha gairuka, babu wani abin bauta bisa cancanta da gaskiya in ba kai ba. Mutum ya faɗi wannan ainihin wato so uku. Wannan dai idan muka kalli hadisin, lallai idan har mutum yana tsoron kamun wani shugaba cikin shugabanni, wato ya kama shi ko ya sa a kama shi ko ya masa wulakanci ko ya masa abin da abin nan, to abin da ya kamata wato ya yi kenan. Sai sa ya ce an yastuwa bika, domin Allah subhanahu wa ta'ala wani aya na cewa wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin ko ta'rifu fi wujuhil ladina kafaru munkar yakaduna yastuna billadhi ko billadhina yatluna alaihim ayatuna. Sukan yi kusa, yakaduna yastuna, al-Imam al-Baghawi ya ce yaqauna wa yabtushuna, sukan yi kusa su auka ma masu karanta musu ayoyin nan, su kamo su. Saboda haka in kana tunanin ka gaya ma wani sarki gaskiya yana so ya kama ka, to wanda ya ka karanta mishi wani shine abin da ya kamata. To sai dai malamai kawai sun yi magana, wasu sun ce idan kana ganin ka faɗa mishi gaskiyan nan zai zama maka hatsari, to wannan wajabcin gaya masa ya tashi wato a kanka, cewa dole ka gaya masa, musamman idan kana ganin in ka faɗa wato hatsarin zai shafi me, zai shafi al'umma. Amma idan kai kaɗai dai shafa, to akwai abu ɗayan biyu, ko ka faɗa ko kuma ka san yadda za ka yi ka gaya ma wanda zai faɗa, ko ka faɗa ko ka gaya ma wanda zai faɗa. Amma ka faɗa ɗin ka riƙe wannan addu'an ya fi maka, tunda Annabi sallama ya ce afdalul jihad kalimatu haqqin inda sultanin ja'ir. Mafificin jihadi shine ka faɗi gaskiya a gaban jabberin sarki. To kaga kenan faɗan gaskiya ɗin in dai abin zai tsaya a kanka ne kai ɗaya, to wannan shine abin da ya fi maka. Tunda an samu magabata irin su Imam Ahmad ibn Hanbal sun yi haka ɗin, wato sun jure, sun yi haƙuri, sun ɗauki wahala, amma dai su sun faɗi gaskiya wadda kuma sun ceci al'umma sakamakon faɗan wannan gaskiyar da suka yi. قال حدثنا موسى قال حدثنا سكين ابن عبد العزيز ابن قيس أخبرني أبي أن ابن عباس حدثه قال من نزل به هم أو غم أو كرب أو خاف من سلطان فدعا بهؤلاء استجيب له. أسألك بلا إله إلا أنت رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، وأسألك بلا إله إلا أنت رب السماوات السبع ورب العرش الكريم، وأسألك بلا إله إلا أنت رب السماوات السبع ورب العرش الكريم، وأسألك بلا إله إلا أنت رب السماوات السبع والأرضين السبع وما فيهن إنك على كل شيء قدير ثم سل الله حاجتك. Wannan riwayan bayi da inganci. Na'am, saboda haka kenan dai abin da nake gani wannan ainihin wato babi zai iya yiwa ya zama shine babin da za mu kwana a kayansa, saboda ainihin wato lokaci ya tafi, sai dai akwai masu ɗan tambaya ɗaya biyu. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.
Tambaya na shine, kamar wannan azzalumi ya riga ya sauri wa mutum wanda ya riski mutum zai iya ci gaba da.
Sosai sosai, ko da ya kama ka, Gaskiyanka ne. A ce ga ka daidai yanzu azzalimi ya riga ya riƙe ka, yanzu ya da ka kai ta karanta masa. Wa alaikum salam.
Kwarai ke wannan tambaya a darasin da ya wuce ne, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gingedi da ya bacci har yana munshari.
Na'am.
Kuma bayan ya yi wa'ancan addu'o'i kuma ya tashi aka yi sallah da wannan alwalar.
Na'am.
Wannan hususiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko?
Eh, ƙwarai kususiya ne. Kasan ya ce shi idanuwansa suna bacci amma zuciyarsa ba ta bacci. Kaga in ko ya zuciya tana nan bata rafkana ba, to kaga kuwa duk abin da ake ciki da ka iya sani. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.